Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك, kuma wa'annan da suke yin imani da abin da aka saukar ya zuwa gare ka da abin da aka saukar gabaninka. Wannan ɓangare ne na ayoyi guda biyar na farko na Suratul Baqara, wa'anda suke siffata wa'anda suke jin tsoron Allah, almuttaqin, wato wa'anda su ne Alkur'ani yake zama ma shiriya, wanda wannan kuma ya sanya muke yin bincike akan shi Alkur'ani din da annabci da kuma wahayi. Muna a cikin ayoyin Maryam wayanda suke siffata wayannan da Allah subhanahu wataala ya shiryatar din, inda yake cewa illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna shay'an jannati adnin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib innahu kana wa'duhu ma'tiya. Sai fa waɗanda suka tuba, suka yi imani, suka yi aiki na gari, to wadancan ɗinka suna shiga aljanna kuma ba a zalunta su komi. Aljannatan adn, wato na tsayawa, na dawama, wannan wadda mai rahama ya yi alkawari ga bayan shi a bayan gaibi. Innahu kana wa'duhu ma'tiya, haƙiƙa yanda al'amarin yake shine cewa alkawarin shi dama shi abin zuwa da shi ne. In yi alkawari, dole dole alkawarin ya zama cewa ya haka ko, saboda haka za a ba su wannan aljanna din. La yasma'una fiha laghwan illa salaman wa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiyan. Ba sa jin a cikin ta lagwu. Abinda ake ce ma lagwu shine ya sassan magana, kamar yadda Raghib al-Isfahani yake cewa maganar da ba ta kima, ba a la'akari da ita, kamar kukan tsuntsaye, a ce tsuntsu ya ta kuka yana waƙa, ba za ka damu da shi ba ko ba lura to irin wannan lagwu. A cikin aljanna babu lagwu, kuma Allah ya maimaita wannan rashin lagwu don a cikin aljanna a wurare. Daga cikin khususiyat da sifofin aljanna shine rashin jin lagwu, ko ba lura ba, babu lagwu, ba sa jin lagwu a cikinta illa salaman, sai aminci. Suna gaisawa gaisawa ta aminci, sannan kuma suna amintar da junansu. Kowa abintacce ne a wurin kowa. In za su yi magana ma suna yin maganar aminci ne. Salam a nan alalama tabatabai lokacin da yake magana akan haka din, yana cewa adamu sam'il lagwi min akhassi sifatil janna. Rashin jin lagau yana daga cikin sifofin aljanna mafi keɓanta, akhas. Wa qad zakarahu Allah subhanahu wa amtanna bihi fi mawadhi'a min kalamihi. Kuma hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci rashin jin lagau a cikin aljanna, sannan ya yi gori ya kuma nuni da baiwa, cewa ya yi kyauta da baiwa da shi rashin jin lagau din a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani, wanda ce zai bayanin sa wurare. Wastisna'us salam minhu, to kuma toge sallama da zaɓen sallama, ya ce illa salaman, ba su jin lago a cikin aljanna sai salam. Wannan keɓe salam din istithna'un munfasil, istithna'i ne wanda yake munfasili. Me yake nufi? Wa salamu qaribul ma'na min al-amn. Sannan assalam ya kusa da aminci a cikin ma'ana a Larabci da Hausa ban san da zan faɗe shi ba. Yace assalam ya yi kusa da al'amn, wato kenan ya yi kusa a ma'ana da aminci.
Wa kad taqaddama al-farqu bainahuma, kuma mun riga mun yi bayanin bambanci tsakaninsu, amma nan maza mu dan yi kaɗan. Fa qauluka anta minni fi amnin, inda zaka ce wa mutum misali kai kana cikin aminci daga gare ni, ma'anahu abin da yake nufi shine la talqa minni ma yasi'uka, ba za ka samu wani abu daga gare ni ba wanda zai cutar da kai. Wa qawlu, amma kuma lokacin da kace salamun minni alaik, in ka ce kai kana cikin aminci daga gare ni, abin da yake nufi shine cewa ba za ka samu komai daga gare ni ba wanda zai cutar da kai. Amma in ka ce salamun minni alaik, aminci daga gare ni akan ka, ma'anahu kullu ma talqahu minni la yasuka, duk abin da zaka same shi daga gare ni ba zai cutar da kai ba. Wancan abin da yake nufi ba za ka samu komai daga gare ni ba wanda zai cutar da kai, wannan kuma in ma ka samu ba zai cutar da kai ba. Saboda haka abu ɗaya ne. Wa inna ma yasma'una salama min almala'ikati, za su dinga jin sallama daga mala'iku, wa min rufaqa'ihim fil janna, da kuma abokansu su mutane din, da abokansu, abokan zamansu a cikin aljanna din. Qala ta'ala hikayatan anil mala'ika, Allah ta'ala ya ce yana hikato mala'iku, salamun alaikum tibtum, aminci akan ku, kun ji daɗi, farkuluha khalidin, kun ji daɗi. Mala'iku za su dinga gaya ma 'yan aljanna, aminci a kanku, kun ji daɗi da ya zama ga ku a cikin aljanna yanzu. Suratul Zumar 39 kenan, aya ta 73. Sannan Allah ta'ala ce fa salamun laka min ashabil yamin, fa salamun laka min ashabil yamin. Saboda haka aminci gare ka daga mazowa da suratul Waqi'a, sura ta 56 aya ta 91, inda yake cewa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiyan, kuma sannan akwai arzikin su gare su a cikinta da safe da yammaci. Me yasa ya ce da safe da yammaci? Alalama yake cewa az-zahir anna ityanar rizqi bukratan wa ashiyan, zahirin magana shine cewa zuwa musu da abincin su din, arzikin su kai da safe da yamma, kinaya an tawalihi min ghairin qita, kinaya ce akan cewa zai dinga zuwa musu ba tare da yankewa ba, da safe da yammaci, wato kenan akan kari baya yankewa. Allah ce tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiyan, waccan a nesa, waccan ita ce aljannar wadda muke gadarwa daga cikin ibadunmu, daga cikin bayanmu wanda ya kasance mai takwa. Al-irth wal wiratha huwa an yantakila malun aw ma yashbahuhu min shakhsin ila akhar ba'da tarki al-awwali lahu bi mautin ila akhiri. Abin da ake nufi da gado shine dukiya ta intikali daga wani mutum zuwa wani mutum, albarkacin cewa na farkon ya bambanta na biyu. Wannan kaman kammala muka so mu yi daga cikin ayoyin Maryam daga aya ta 58 da yake cewa ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min zurriyyati Adam. To banda waɗannan ayoyin, Allah subhanahu wa ta'ala akwai waɗanda suka yi kama da su a cikin Surat Ali Imran. Wannan ina son dan yi bahasi kaɗan a kai, kila bahasin ya zama gari, shi yasa ne waccan shimfidar. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Surat Ali Imran aya ta 33, zahiran 33, yana cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. A saurara sosai a ji. Zurriyatan ba'dha min ba'd wallahu samiun alim. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi Adam da Nuh. Za mu yi bahasi insha Allah kan wannan ayoyin guda biyu. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi Adam da Nuh da Ali Ibrahim da Ali Imran. Wato hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi Adam da Nuh da gidan Ibrahim, alayen Ibrahim, da gidan Imran, alayen Imran akan talikai. Kamar su ne waɗancan waɗanda Allah ta'ala ya mata a Maryam, su ne an'am. An lura? Sai ce ya zaɓe su waɗannan guda huɗu: Adam, Nuh, Ali Ibrahim, Ali Imran.
Akan talikai masumai. Shine bahasinmu. Su ce zuriyatan ba'dhuha min ba'dhin, a matsayin zuriya sashen su daga cikin sashe. Wallahu samiyun alim, kuma Allah subhanahu wataala mai ji ne masani, ya san abin da yake, ya san akan asasin ya yi zaɓe su. Al'alamar Tabatabai a tashin farko kafin mu tsallake shi ya ce iftitahun likisasi Isa ibn Maryam, budewa ne a wannan surar ga kissoshin Isa da Maryam. A asasi Allah ta'ala a nan wurin Surat Ali Imran ya fara ba mu kissoshin Isa da Maryam kenan, da haka ya buɗe inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alamin wa ma yalhaqu biha. Wannan an buɗe kissoshin Isa dan Maryam ne da kuma duk abin da ke dangantaka da su kissoshin, wa zikri haqqil qawli fiha, kuma budewa da na ambatan magana gaskiya dangane da su kissoshin Isa din alaihi salam. Wal ihtijaju ala ahli kitabi fiha. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma ka ce wal ihtijaji, in ka ce iftitahul kisasi waftitahul ihtijaj, sai ya zama ihtijaji in ya zama ba istinaf ba ne. Da kuma budewar kafa hujja wadda Allah subhanahu wa ta'ala yi akan ahlul kitab dangane da kissa din Isa alaihi salam din. Isa alaihi salam yana daga cikin annabawan da muke so mu tsaya a kansu insha Allah a wannan wurin tabbatar ma annaba Isma din Allah ya waffaka mu. Wa bil ayatayn yartabitu ma ba'dahuma bima qablahuma min al ayati al muta'arrida لحال المتعرضة من الآيات المتعرضة لحال أهل الكتاب. Kuma wa'annan ayoyin guda biyu 33 34 da su ne aka samu irtibati da alaka da ayoyin da suka zo gabaninsu da wa'anda suka zo bayansu, wa'anda suka yi magana akan yanayin ahlul kitab. Duka wannan yalwar ba shi ba za mu shiga cikinta ba, saboda shi yana tafsirin sura ne. Abin da yake da dangantaka da abin da muke so shi za mu ɗauka. An lura? To sai ke tafa qauluhu inda Allah subhanahu wataala ya ce, a saurara sosai, inna Allah astafa Adama wa Nuhan ila akhir al-aya. Hakika muna magana ne akan isma din annabawa saboda suna akan hanya mai kakka. Ba lura ba sai muka ɗauko wayannan. Hakika Allah subhanahu wataala ya zabi Adam da Nuh zuwa ƙarshen aya. Al-istifa'u kama marra bayanuhu fi qaulihi ta'ala. Abin da ake nufi da al-istifa mun yi ta'arudi zuwa gare shi ma a lokacin da muke bincike akan al-ikhlas da Yusuf alaihi salam da sauransu. Amma a taƙaice abin da ake nufi da al-istifa kamar yadda bayanin shi ya riga ya gabata a faɗin Allah azza wa jal, laqad istafainahu fid dunya, Ibrahim alaihi salam, kuma hakika mun zaɓe shi mun darje shi a cikin duniya. Al-Baqara Sura 2 aya 130. Abin da ake nufi da istifa akan wannan asasin da wannan aya shine akhdhu safwati shay'i, shine ɗaukan madara abu daga abin sai ka tatso madarar shi, safwa din shi, an lura, tsintsar shi, wa takhlisuhu mimma yukaddiruhu, sai ka tsarkake shi ka tsaftace shi daga abin da yake gurbata shi, sai ka bar sauran, sai ka bar zaba din. Shine al-istifa, tsamowa da matse shi da tace shi ya zama tsintsar shi shine yanzu tsurar shi, tsintsar shi shine al-istifa. Haka ne Allah ta'ala ya ce yayi ma Adam da Nuh da Ali Ibrahim da Ali Imran. Fa huwa qaribun min ma'anar ikhtiyar, saboda haka ya kusa da ma'anar zaɓi. Wa yantabiqu Min maqamatil wilayati ala maqamil islam, kuma daga cikin makamomin wilaya, to al-istifa yana tabbakuwa akan maqamin mika wuya, al-islam. Kamar yadda ke cewa idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin, al-islamul am, kamar yadda suke cewa. Kuma tunan lokacin da ubangijin shi ce mashi miƙa wuya, sai ce na riga na miƙa wuya tuntuni ga ubangijin talikai. Lamma aslama Ibrahim da Ismail, lokacin da suka miƙa wuya, wa tallahu lil jabin, ba lura ba irin wannan. Daga cikin maratib na wilaya wanda mutum ba zai taɓa zama annabi ba sai ya zama wali, ba zai taɓa zama manzo ba sai ya zama nabi. Ku riƙe wannan tartibin. Mutum ba zai taɓa zama annabi ba sai ya zama wali. Mutum ba zai taɓa zama rasul ba sai ya zama nabi. Annabi, alwali, annabi, ar-rasul. To daga cikin maqamat na wilaya, wato kenan kowane annabi wali ne ko? Kuma kowane manzo nabi ne ko? To daga ciki asali shine wilaya. Shi yasa wasu malamai suke cewa, ku saurara sosai ku ji. Wasu malamai sun tafi ƙorafa, sun tafi zuwa ga cewa matsayi maqam wanda ya fi dukkan makamai a cikin Alkur'ani ba shine khilafa ba, shine wilaya. Saboda wilaya ita ce asasin dukkan makamai da bawa yake iya sama wurin Allah azza wa jal. Kun ji ni sosai? Wani wale wale, wani wale nabi, wani nabi rasul, dukkan su kuma khulafa. An lura? Annubuwa in ka ɗauke ta ba daga al'imba ba, in ka ɗauke ta daga annubuwa, annubuwa in ka ɗauke ta daga ba al'imba'u ba, ba da labari, in ka ɗauke ta daga annubuwa wato al'irtika, al'irtifa, ɗaukaka, kamar wa rafa'nahu makanan aliyan dangane da Idris alaihi salam. In ka ɗauki nubuwa daga asalin nubuwa ba daga asalin al'imba ba, to za ka fahimta akan cewa waɗannan makamomin ɗaukaka ɗin asalinsu daga wilaya ne. To shine al'alamar Tabataba'i yake cewa al-istifa, wannan zaɓin da Allah subhanahu wata'ala ya yi, yana tabbakuwa ne a martibobin wilaya. In ka ɗauki wilaya ka sa ta martiba ta farko, martiba ta biyu, martiba ta uku, saboda mun ka ce maka asali shine me dandalin shine me wanda dole sai ka kai kafin ka fara tafiya, shine wilaya. To ita wilaya in tana akan maratib. To shi istifa, wannan zaɓin da Allah subhanahu wata'ala ya masu, in ka ɗora shi akan makamomin wilaya wanda shine asali, to shi yana ɗabbaƙuwa ne akan makamin miƙa wuya, al-islam. Ba wannan al-islam ɗin wanda mu muke yi ba na halal haram, sallah, azumi, kaza kaza da sauransu. Al-islam muna nufin miƙa wuya, cikakken miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai. Shi yasa ma Allah ya zaɓe su. Yana akwai al-ikhlas mutadamminan a cikin al-istifa. Shi yasa lokacin da muke magana akan da muke tabbatar musu isma ta hanyar al-ikhlas, ya zama dole sai da muke amfani da waɗannan mufradat kamar al-istifa. Ba lura ba? Inna akhlasnahum bi khalisatin dhikra dar, inja Allah azza wa jal. Kun ga? Aha. To shi al-istifa na dabbakuwa ne akan al-islam, wato akan mika wuya. Wa huwa Shi kuma miƙa wuya ɗin, al-islam ɗin, shi kuma ma'ana shi shine mai wa huwa jaryul abdi fi majzat taslimil mahaz, shine gangarar da bawa a magangarar miƙa wuya tsintsa, shine istifa kuma shi da ikhlas. Wa huwa jaryul abdi fi majrad taslimil mahdhi li amri rabbihi fi ma yartadhihi lahu. Shi miƙa wuya shine gangarar da bawa cikin magangarar miƙa wuya tsintsa madaratta ga umarnin ko al'amarin ubangijin shi a abin da yake yardar da shi Ubangiji din. Duka wannan ba shi ba ne ba da nake in je zuwa gare shi, duka mashigi ne. Ka fahimci ma'ana al-istifa tukuna. Allah ya zaɓe su, ya darje su, wato mukhlasai ne, wato musulmai ne, ba lura ba, wanda suka mika wuya, wato waliyai ne, wato masumai ne, da kuma duka ba shi ba ne ba sun har yanzu. An lura? Sai ce lakin zalika ghairul istifa ala alamin. Har yanzu ban kai wurin bahasin ba. Sai ce amma wannan zaɓin da muka yi maka bayanin shi yanzu yanzu nan ba fa kuma shine zaɓi akan talikai ba wanda ayar take magana akai, bai kai zaɓi akan talikai ba yanzu. Da ya ce inna Allah astafa, ku saurara ku ga yadda Allah ya tarkibin jumlar: inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran wa ala Imrana alal alamin, wa ala Imrana Imran alal alamin. Hakika Allah ya darje, ya zaɓi Adam da Nuh da Ali Ibrahim da Ali Imran a birbishin talikai, akan talikai. Zaɓin akan yaya ne? A birbishin talikai. To wancan mika wayan da muka yi maka magana a kai wanda ke cikin makamomin wilaya ba fa kuma shi ne bai kai ba, ba shi ne zaɓi a kan talikai ba. Walau kana al-muradu bil istifa'i huna dhakal istifa, inda a ce abin zaɓin da ake nufi a nan shine wancan zaɓin wanda yake shine miƙa wuya ɗin nan kawai, da muka ce mashi kawai fa ina nufin a su a wurinmu ya wuce kawai, ba mu kai wannan ba. Idan da a ce wannan zaɓin da ake magana a kan shi a wannan ayar a birbishin talikai shine wancan zaɓin da muka yi magana a kan shi dazu dazun nan, lakana an saba an yi ƙala min al'alamin, da ya fi dacewa a ce daga cikin talikai, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana min al'alamin, daga cikin talikai sai maka zaɓi wayan nan, amma ba daga cikin talikai Allah ta'ala ya zaɓe su ba, a birbishin talikai na Allah ta'ala ya zaɓe su. An lura ai, inda a ce wancan zaɓin muke nufi, da sai mu ce daga cikin wanda suka miƙa wuya to Allah ya zaɓi wayannan masu miƙa wuya. Kuma har yanzu ba shi ba ne ba hasin. An lura? Fal istifa'u alal alamin, saboda haka kenan zaɓi a birbishin talikai, zaɓi a kan talikai, nau'u ikhtiyarin wa takdimin lahum alaihim. Kenan ashe zaɓi a birbishin talikai akan talikai wani irin nau'i na zaɓi ne da kuma gabatarwar da aka yi masu a kansu, wato da aka yi ma wannan guda hudun a kan su talikan. Wani irin nau'i na zaɓi ne da kuma gabatar da su, wato sa su a gaba. Wani irin nau'i ne musamman na zaɓi da sanya su a gaba a kansu, wato a kan su talikai din, fi amrin au umurin, a cikin wani al'amari an zaɓe su da an kuma gabatar da su a cikin wani al'amari ko wasu al'amura, la yusharikuhum fihi aw fiha wa aw la yusharikuhum fihi aw fiha ghayruhum, a cikin wani al'amari ko wasu al'amura waɗanda suke wasunsu ba sa yin tarayya da su a cikin shi ko a cikinsu. Su wa'annan ke bantattu wani al'amari ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe su a kan shi, ya kuma gabatar da su a kan shi a birbishin talikai da ba da cewa ba su yi tarayya da talikan a wannan al'amarin ba ko a waɗannan al'amuran ba. Wa min dalil, Allah ya sa lokaci ya ishe ni, ba wai in kai inda nake so in je ba, in kama wannan bayani. Wa min ad-dalili ala ma dhakarnahu min ikhtilaf al-istifa, kuma daga cikin dalili akan abin da muka ambata, in ji al-Alama Tabatabai, na sabanin wannan zabin, cewa wannan zabin ba irin sauran zabi bane, shine qauluhu ta'ala, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inda yake cewa wa idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Kuma ka tuna lokacin da mala'iku suka ce ya Maryamu, hakika Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe ki, ya tsarkake ki, kuma ya zaɓe ki. Ɗaya ne, ya zaɓe ki kuma ya zaɓe ki akan matan talikai, a kansu, a birbishinsu. Ali Imran, ita dai wannan sura ta Ali Imran ta 3 aya ta 42 a gaba kenan. Haythu farraqa bainal istifa'ain, ta yadda yake ya bambanta tsakanin zaɓin guda biyu a aya ɗaya. Istafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin, ya zaɓe ki, ya tsarkake ki, kuma ya zaɓe ki akan matan talikai. Fal istifa'u ghairul istifa, saboda haka zaɓin ba shi ba ne zaɓin. Wannan zaɓin na farkon ba shi ba ne na biyun, na biyun ba shi ba ne na farkon. Inda nake so in je a zama na gaba insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.